Fa wani ya fito ya yi magana akan Najib Joka, wasu 'yan Katsina sun ƙara fitowa a karo na biyu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani ya fito ya yi magana akan abin da yake faruwa da Bilal Billa, inda har ta kai ta kawo ya saki wani faifan bidiyo inda Joka ya je Kaduna ya yi show ɗinsa, inda daga bisani dai ya bayani akan cewar fa yanzu fa 'yan Kano dai suna so su hassala rigima ne tsakanin Kano da Kaduna. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya dai Bilal Billa in aka duba dai idan zai yi magana baya tauna ta yake faɗa. Sannan ya ƙara da cewa wataƙila ya yi wa 'yan Kaduna wani laifin ne shi yasa suka jefe shi. Sannan ya ƙara da cewa don Allah a daina wannan rigima, ba abu ne mai amfani ba. Sannan ya ƙara ba wa Bilal Billa shawara da ya riƙe bakinsa ko kuma ya dinga tattauna abin da zai faɗa wa mutane. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To mutanen Kano da kuke cewa Bilal Villa ya shigo Kaduna an jefe shi, kuna cewa duk wani ɗan Kaduna idan ya shigo Kano za ku jefe shi. To abin da ba ku sani ba cewa shine Joka jiya ya shigo garin Kaduna ya yi show, kuma inda Bilal Villa ya yi show babu wanda ya daga ko tsinke ya jefe shi da shi, sai dai ma murna da suka taya shi da farin ciki shigowar shi Kaduna, suka karɓe shi hannu biyu. Amma ku tsaya ku tantance mu, ku kalli wannan bidiyo ku gani, jiya aka yi shi. Abin da Joka da ya shigo garin Kaduna, yadda mutanen Kaduna suka karɓe shi hannu biyu fa. Su ba mutanen Kaduna komai ya riga ya wuce a gurin su. Magana Bilal Villa, Bilal Villa dai dama ya masu laifi, suka nuna mai kuskuren shi, ko ba haka ba? Garin Kaduna, abin da ba ku sani ba mutane, ya kamata a ce ku gane mutanen Kano. Su fa garin Kaduna duk wanda ya musu kuskure suna nuna mai kuskuren shi. Su kansu 'yan garin Kaduna, celebrity garin Kaduna ɗarɗar suke da su idan suka masu laifi, ko ba haka ba? Mutanen Kano kuma kanku adalci tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, ku kanku a garin Kano, na rantse da Allah akwai wanda suke fusace da Bilal Billa saboda yana da bai da mana approach, ka gane ko? Sometime ko magana da zai faɗa bai da mana akan magana da zai faɗa, ko wata magana ta zo mai yake faɗa, ko ba haka ba? To amma Bilal ya yi kuskure kuma komai ya riga ya wuce. Magana ce kuna so ku haddasa faɗa tsakanin Kano da Kaduna ne, wannan abun bai kamata ba. Bilal Villa ne masu laifi, sun nuna mai kuskuren, sun nuna mai kuskuren shi. Ko ku ne nan mutum zai shigo ga kamar yanzu gulda da ya shiga Katsina, me ya musu? Hoto je kafa "Welcome to Katsina", ya tsaya daidai gurin ya saka hoto, ya saka sigari a bakin shi, yayi zai kyasta. Suka nuna mai kuskuren shi, suka jefe shi har da mai ciwo, suka nuna mai kuskuren shi, ko ba ka ba? Ko ku ne na a ce celebrity daga Kaduna zai shiga Kano yi muku irin wannan abin, ya kamata ku nuna mai kuskuren shi, na rantse da Allah. Amma ku faɗa min celebrity da kaf Kaduna, celebrity da ya taɓa fitowa ko kuma wani abu ya haɗa shi da ɗan Kano ya zage shi ko kuma wani abu, babu a celebrity mu, babu kaf cikin celebrity mu babu, ba sa zagin wani ko kuma irin wannan abun, ba ruwansu. Amma ba shi akwai tsakanin challenge tsakanin ɗan Kano da ɗan Kaduna, in aka haɗa akwai challenge, za ku ta fara'a da wannan ɗan Kaduna ya fi Kano, ɗan Kano haka ne tsakanin wannan, kuma abokanan wasa ne. Amma kuna cewa wai ɗan Kaduna idan ya shiga Kano za ku jefe shi ya mutu tashi. Dan Allah ku bar wannan magana. Kaduna ci Kano duk abu ɗaya ne. Dan Allah mutanen Kano ku bari, ku bari dan Allah. 'Yan Kaduna mun komai ya riga wuce. Ko gobe Bilal Billa zai shigo zai ƙara yin show yayi ya gama, insha Allah mu za mu danne mai kan a ya gama abin da yake buƙata. Mutanen Kano, kana wanda ba ko da me ka zo an fika, la ilaha illallah.
Kanmu da dawowa, labari na gaba a halin yanzu shine wasu 'yan Katsina sun fito a karo na biyu akan maganar da Khadija Abdullahi ta faɗa akan 'yan Katsina. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wasu mutane mazauna Lagos, ko kuma in ce wasu 'yan Katsina da suka fito suna magana akan Khadija Abdullahi. Inda kowa ya sani dai a kwanakin baya Khadija Abdullahi ta ɓallo ruwa, domin kuwa ta ce wa 'yan Katsina ai maguzawa ne. To yanzu kuwa wasu sun ƙara fitowa a karo na biyu, domin kuwa su ma sun fito sun ɗuɗɗura mata ashar, inda suka zagi iyayenta, da suka kora mata wani babban wani, da kowanne dai a cikin su ya faɗi albarkacin bakinsa, inda har wani ma yake ce mata karuwa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A ganin ku wani state zan je in samu namiji na gari? Kaduna? Abuja? Lagos? Zamfara? Katsina dai na san maguzawa ne ba na santa ba. Allah ku samu a comment section faka faka. Ba zan zaɓi Katsina.
To faka faka dai.
Da fari dai, assalamu alaikum. Ba lokacin ɓata lokaci. Ina scrolling a TikTok, yau na haɗu da wata 'yar lawa har yarinya. Ni abun ma ya ma ban mamaki. Kai, to ke baki san mu da Katsinawa amana bane? Kai, ka duba wai abin da yarinyar nan take faɗa, wai Katsinawa wai maguzawa ne, ko kuma wai mashayin sigari ne. Kai, kutuma durin uwa, amma yarinyar nan kin ma goge mun haddawa. Ke baki san Katsinawa namu bane? Kutuma durin uwa, amma ba wai kwarin ogaya kuka ga lissafin nan ne wai.
Haka ta ce wai rishe.
Wallahi Allah, ka ji wai cewa take wai gaba ɗaya Katsinawa maguza ne kuma mashayin sigari.
Uwar ba uwar ba ya sha manja.
Ya yi madalla.
Kuka ce gindin uwarta.
Ya sha manja.
Ya ce ya sha manja. To ke bari ki da yan wahala, duk saƙonki ya iso mana, kuma mun ji abin da kike faɗa. Wata kan mu ne yan sigari ko kuma mu ne maguzawa. To mu cikakkun musulmai ne, iyayenmu ma musulmai ne. Kin gane ko? Kin ce mana mu maguzawa ne, to dan uban babanki, kin gane? Ya zaki da imanin musulman waɗanda suke a Katsina? Shi ya zaki da imanin su? Kuma da yake cewa wai kina neman aure, to mu dama ga ai Katsinawa ba mu ba ruwanmu da ƴan kwalta. Ai duk wani ba Katsine ba zai aure ƴan kwalta irin ki ba. Wawu ya jaka, kin nuna mana ma ke jaka ce ai, tun da gashi a zahiri. Uban wa ya gaya miki Abuja state ce? To Abuja capital ce da kikiya. Wawu ya dabba, saboda neman followers shine yake zagin mu Katsina.
Sai mai gida, sai mai gida,
wani wuta dan uban da ya yi uwar baban. Yawa, abin da yasa ba za mu zagi garin ki ba ko, saboda mun san muna da amana da mutanen dole. Ka gane? Zaria ka ce mana.
Zaria ce.
Zaria, ka gane? To muna da amana da mutanen Zaria, sai sa ba za mu zage ki ba, za mu zage Zaria ba da mutanen Zaria. Amma ke durin uwar babanki ya kwalta, ɗan wahala, ɗan kwalta.
Eh, to bara ki ji mu gaya miki. Ni dan Zaria ne, dan Zaria kuma dan kofan doka. To matan Zaria wannan ba halin su bane, ko matan Zaria wannan ba aikin su bane. Wai shin wai ke a Zaria ma wata unguwa take? A wata unguwa ke? To bara ki jin gaya miki gaskiya, yan Zaria ba su yi yan wasu garin irin wannan da ta kira ki ce yan Katsina.
Ya maka je, yar malam Yar malam Shehu.
Wai ya ba yan mere. Za mu ci dukan uwarki. Ni a Zaria, ni dan Zaria.
Ba ma zagi, ka ji, yar malam Shehu ce.
Yar malam Shehu ce.
Yar malam Shehu.
Ai ta riga ta faɗa abin da ri sai ma mai ma an zagi wannan. Ai wannan yan titi ne dan Yan lawa ce.
Yan lawa ce.
Yan Katsina ba yan renin wa bane, kuma yan Katsina ba yan wulakantawa bane. Mu da yan Katsina amana ne. Da yan Zaria da Katsina wallahi amana ne, ko gobe ko zuwa dan ko gobe ko zuwa dan.
Wannan
Kuma abin da nake so ki gane, mu Katsinawa ba wai ba mu son bako ba, muna son bako.
Go back to
Renin wayan bako ne ba mu ɗauka. Mu duk wanda ya zo za mu rungume shi, amma yana rena mana ya mun nuna mai cewa mu Katsinawa ne. Kuma kin taro match Real Madrid da Barcelona, yanzu muka fara dan uwan. Yawwa, kin taro match.
Ga kai ba dan kana mai gidana ne a sa sosai, amma ba a sosai.
A ai sai an sa sosai a yawwa. Eh, duk da Barcelona, amma mu ai mu ne iyayen gidanka ke.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa wani ya fito ya yi magana akan Najib Joka da kuma Bilal Billa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake tattaran wani mutumi mazaunin Kaduna, inda ya fito da wani faifan bidiyo na Najib Joka da ya je Kaduna, inda ya nuna al'umma, sannan ya ƙara da cewa to fa ga Najib Joka ya yi tattaki ya je Kaduna, ba a jefe shi ba ko kuma an masa wani abu. To dama Bilal Billa ya yi wa 'yan Kaduna laifi ne, shi yasa suka hukunta shi ta wannan hanya. Sannan ya ƙara yi wa Bilal Billa magana da akan dama shi idan ya tashi yin magana baya tattauna magana yake faɗa wa mutane, to ya kiyaye harshensa. Nan kun ji cewa wasu 'yan Katsina sun fito a karo na biyu inda suka yi magana akan Khadija Abdullahi. Da a kwanakin baya wani faifan bidiyo da ya ta yawo a social media, inda Khadija Abdullahi take cewa ai yanzu gaba ɗaya 'yan Katsina suna shan taba, sannan kuma maguzawa. To yanzu kuwa wasu mutanen ma sun ƙara fitowa a karo na biyu, inda suka mata wankin babban bargo, kowanne daga cikin su dai tofa albarkacin bakinsa, inda har wani yake ce mata karuwa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.